Ƙasar Amurka ta bakin Secretary of the State Marco Rubio ya ayyana cewa ƙasar ta kammala shiri domin karɓar baƙunci a kowane lokaci na mahukuntan ƙasar Iran domin ci gaba da tattaunawa akan yunkurin da ƙasar Amurka take yi na neman ƙasar Iran ta watsar da shirinta na mallakar makaman nukiliya domin gujewa takunkume-takunkuman ƙasashen Turawan Yamma wanda suka fara zama a baya-bayan nan domin ganin sun ayyana dawo da tarin takunkuman karya tattalin arziki zuwa kan ƙasar ta Iran, wanda suka ayyana abin da cewa matuƙar ƙasar bata ba su haɗin kai ba a nan da kwanaki 30 masu zuwa, to nan da kowane lokaci za su iya dawo da tarin takunkume-takunkuman kan ƙasar. Duk da cewa a cikin zaman da suka yi da ƙasar ta Iran, mahukuntan sun ayyana cewa ba samu wani gamsasshen bayani daga mahukuntan na Iran ba, inda suka ayyana tattaunawa da suka yi a matsayin wata tattaunawa mara amfani, kasancewar jagororin ƙasar Iran ba su ba wa tattaunawar mahimmanci gurin gabatar da abubuwan da ƙungiyar Tarayyar Turai take buƙata domin dakatar da sanya takunkumin akan mahukuntan ƙasar ta Iran ba. To sai da tun kafin a kai ga sanya takunkumin ma, ministan wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ayyana abin a matsayin wani mataki ne fa wanda ba zai cutar da ƙasar ta kowane ɓangare ba, yayin da ya ayyana ƙasashen Turawa akan su daina ma firgitar da yankin Tehran na Iran akan takunkumi, domin takunkumin ba shi da wani alaƙa ko wani amfani da zai haifar ko kuma wata cutarwa ga mahukuntan ƙasar ta Iran. Jawabin nasa dai ya zo tamkar a matsayin wani martani ko raddi ga jagorori ko kuma hukumomin ƙasashen Tarayyar Turai a abin da suka ayyana na dawo da harajin kan ƙasar Iran a matsayin wani abu wanda ƙasar ba za ta so ba, ko kuma zai tilasta ƙasar dawowa kan teburin sulhu domin janye muradanta na mallakar makamin ƙare dangi na nukiliya. Shugaban ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU, wato Ursula von der Leyen, ta ayyana cewa wajibi ne a tilasta shugaban ƙasar Trump ya dawo kan teburin sulhu tsakaninsa da ƙasar Amurka domin dakatar da yaƙin da yake gudana a ƙasar Ukraine, biyo bayan hare-haren da shugaban ƙasar ta Rasha Putin ya kai tsawon dare a shekaran jiya, wanda hare-haren aka tabbatar da cewa sun yi ajalin mutum 14 tare da raunata wajen mutum 17, wanda ya kasance a cikin wanda suka rasa ransu har da ƙananan yara jarirai da kuma ƙananan yara masu ƙarancin shekaru, wanda ya harziga ƙungiyar Tarayyar Turai ta ga wajibi ne a dawo da shugaban ƙasar ta Moscow, wato Putin, kan teburin tattaunawa sulhu domin ayyana janyewa daga yaƙin, yayin da a ɓangare ɗaya ƙungiyoyin Tarayyar Turai suke ci gaba da aikewa da tarin makamai, inda a baya bayan nan aka ayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya aike da wasu tarin kayayyakin amfani na soji tare da cin makamai masu dogon zango zuwa ƙasar Ukraine a wani ba'ari na taimako da yake bawa shugaban ƙasar ta Ukraine Zelensky, biyo bayan zargin ƙasar Rasha da cewa ta kafe akan ci gaba da farmakar ƙasa yankunan ƙasashen Ukraine, duk da cewa an yi zaman sulhu da ƙasar domin ganin ta janye daga yunkurin da take na ci gaba da mamayar ƙasar ta Ukraine. Masana da ƙasar Amurka na ganin yunkurin sanya wa ƙasar India, babbar abokiyar kasuwanci kuma abokiyar ɗasawa ga ƙasar Amurka, wato India, ƙarin harajin kashi 50 akan shigo da kayayyakin da take zuwa ƙasar ta Amurka zai ƙara kawo ta'azzarar tashin gwauron zabi na tsadar kayayyaki a cikin ƙasar India. To sai dai kuma masana na ganin dalilin zai ƙara buɗe wata ƙofar alaƙa mai ƙarfi tare da gina sabbin hanyoyin ci gaba tsakanin ƙasar ta India, ƙasar Rasha da kuma ƙasar China a baya-bayan nan. Ana sa ran cewa cikin satin da za mu shiga, ƙasar ta India, ƙasar China da kuma ƙasar Rasha za su gudanar da wani taron SCO wanda zai gudana a yankin Beijing, wanda hakan ana ganin zai ƙara kawo ɗinkewar ɓaraka tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar India, duk da kasancewa a baya ƙasar ta India ta zaɓi ƙasar America wurin siyayya da alaƙa ta kasuwanci da kuma tsaro fiye da kowace ƙasa a duniya, wanda ana ganin shugaban ƙasar Amurka Trump zai haifar da wani gibi a tsakanin mahukunta ko kuma jagororin ƙasar India, wanda za su janye alaƙar da suke ta ita mai kyau tsakaninsu da ƙasar Amurka zuwa komawa da ita guraren wanda ake tunanin kamar magautansu ne ko kuma abokan adawarsu a halayya da kuma kasuwanci, ma'ana ƙasar China da kuma Rasha.